Ba za a iya yin gwamnatin Musulunci ko ta Kiristanci a Najeriya ba, sai an sirka. To mu yi abin da zai zaunar da mu lafiya har mu karkata zuwa zaɓo shugabannin da za su iya. Ni a fahimtata malami yana da 'yancin ya shiga siyasa, amma ya cire alkyabba, ya cire rawani, ya rage girman gemu, ya fito a matsayinsa na mutum. Amma kar ya haɗa biyu, ba zai haɗu ba. In an tashi maka kwatance ka lura, ana ce maka mataimakin shugaban ƙasa, fasto ya yi mataimakin shugaban ƙasa, fasto ya yi gwamna, fasto ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Haka ne. Amma ka lura da ka zo ka kalli tafiyarsu da kyau. Lokacin da suke yin cikin ofis suna nuna addini, suna fitowa su yi aikin malantar addininsu, komawa suke yi 'yan siyasa. Saboda haka ka fito a ɗan siyasa. Su lura da sa'o'insu, 'ya'yan wanda suke faɗa a kan shi, sa'ansu yana can a waje yana karatu a wuri mai tsada, su kuma suna nan an kwashe kuɗin da za a ba su ilimi an tura 'ya'yansu can. Da haka gara kar ka yi faɗa a kan kowa, ka tsaya ka nemi waye zai gyara maka hanyar da za ka sami ilimi da aikin yi. Ba dama mu yi maganan zaɓen shugaba a musulunce ba tare da mun san menene zaɓen ba. Zaɓe ba da amana ne. Kana neman wanda za a ba wa amanar jiharka ko ƙasarka a hannun shi. To sai mu duba yaya musulunci ya kalli amana. Ba mu da wani abu a musulunci a sani na da za ka kalla a duniyan nan kaman Ka'abar da muke fuskanta mu yi sallah. Kuma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga Fathu Makka, ya shiga Makka, mukullin Ka'aba yana hannun mutanen da ba musulmai ba. Ya kira su ya ce su ba da mukulli, suka ce amana ce za ka maida, ya ce eh. Suka ba shi ya buɗe ya shiga. Da ya gama abin da zai yi a ciki ya fito zai ba su mukullin nan, su Umar da ire-irensa radiyallahu anhum suka ce ba su yadda ba. Nan take Allah ya saukar da inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ashe kenan amana tana da ahali, ita kuma ba ta da addini, gaskiyar magana kenan da shaidar Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce wa min ahlil kitabi manin tamanhu biqintarin yu'addihi ilaika wa minhum man tamanhu bi dinarin la yu'addihi ilaika. A cikin ahalul kitabi su ne Kiristoci da Yahudawa, akwai wanda in ka bashi tarin dukiya amana zai mayar maka. A cikinsu akwai wanda in ka bashi tarin dukiya kaɗan, ko da dinare ɗaya ne, ba zai mayar maka ba. Ashe kenan ba su kaɗai ne, wato ba ɗaya suke ba a wajen amana. Kuma mu dawo mu duba cikin musulmai, a aikace mun gani a tuhumi Alhaji wane ko malam wane musulmi da cin kuɗin hukuma. Don haka ashe maganar ita ce, in mutum ya zo neman shugabanci ba maganar yana da addinin kaza ko kaza ko ƙabila kaza ba, a duba yana da amana, ita ma ba ta isarwa. Sai ya kasance zai iya, sai ya kasance ya shirya wa yin hakan, sai ya kasance zai iya zaɓo abokanan tafiya na gaskiya, to sannan ka zaɓe shi. Da haka ba maganar cewa wai musulunci ya ce ka zaɓi ko ka zaɓi mai addini ba ne. Wannan waɗanda ba su fahimci musuluncin yadda ya kamata ba, ko kuma son zuciya ya rufe musu ido, su ne suke kawo wannan rabe-raben da ba abin da zai kawo mana sai dai mu kashe kawunanmu. Ka duba wannan gwamnatin da ake ciki, ta shigo da sunan addinin musulunci, kowa ya san wannan. Amma shin za ka iya ware ƙuri'un a Jihohin Kiristoci biyar daga cikin zaɓen Bola, President Alhaji Bola Ahmed Tinubu? Za ka cire ministoci 23 cikin 43 waɗanda suke Kiristoci ne ka ce ba sa cikin gwamnati? Za ka iya cire sakataren gwamnati wanda in an zauna mitin shi yake rubutawa? Duk za ka cire su daga ciki ka ce ba sa ciki?